To amma idan ya zama an samu tabayuni, yaya? Yanzu ka ɗauki misalin azumi. Malamai suna cewa azumi yana matsayin course da ma'aikata take ba ma'aikacinta. Duk ma'aikatar da ba ta ba ma'aikata course lokaci zuwa lokaci, to sunan ma'aikatan wannan ma'aikatar lusarai, wa'inda duniya ta ci gaba, su kuma suna nan wato waje ɗaya. To azumi yana daga cikin baiwa al'umma course na yadda me za su rungumi addininsu, yadda za su rungumi rayuwarsu. Ala sabilil misali, akwai darasoshi da azumi yake koya mana. Na farko, ciyar da wanda yake mai jin yunwa ta Allah da Annabi. Wane ne mai jin yunwa ta Allah da Annabi? Mutumin da yake fama da yunwa kuma ba inda zai samu abinci, kuma bai san yadda zai samu abincin ba. Babu su? To wannan shine mai jin yunwa ta Allah da Annabi. Amma mutumin da lissafin kuɗi ya hana ya ci abinci, ga abincin nan aji, wannan ba ta Allah da Annabi ba ce. Mutumin da wata buƙata ce ta hana ya ci abinci, wannan ba yunwa ba ce ta Allah da Annabi. Amma yunwa ta Allah da Annabi wacce babu abin, ga kuma yunwar ana ji. To wannan yana daga cikin darasin da yasa aka ce mai azumi, kuma kowa da kowa. Kaga ashe idan azumi ya tafi, ya kamata a ce ƙwalwarka, tunananka ya rinka tunanan waɗanda suke fama da yunwa ta Allah da Annabi, yaya za ka taimaka musu gwargwadon ikonka. Na tuna mana a nan a wasu darussa cewa Annabi Yusuf shine ministan tattalin arziki na ƙasar Misira, amma abokanan aikinsa sun tambaye shi cewa, ranka ya daɗe, ba ka son cin abinci, sai a kawo abinci amma ba ka ci, kana ta fama da yunwa. Ya ce, wallahi gaske ku, ba na so in dinga ƙoshi ne akai akai saboda kada in manta da waɗanda suke shan yunwa ta Allah da Annabi. To kaga azumi daga cikin darasin da yake koya mana, mu binciki mutanen da suke shan yunwa ta Allah da Annabi, mu taimaka musu, saboda ashe haka yunwa take, ba ta da daɗi. In ba haka ba, to mun dai yi azumi, amma karatun da azumi yake koyar da mu shi ba mu yi aiki da shi ba.
Ne Musafan, farin cikin matafiya.
Ina masu son zuwa aikin hajji ko umara?
Musafan za su ba ku kulawa ta musamman tun daga gida har zuwa ƙasa mai tsarki.
Ina ɗalibai, 'yan kasuwa da masu yawon shaƙatawa?
Ku garzayo kamfaninmu na Musafan Traveling domin samun
Biza,
ticket,
har ma da wajen kwana mai inganci.
Musafan suna da ƙwararru, gogaggu, masana makamar aiki tun daga gida na Najeriya har zuwa ƙasa mai tsarki.
Kar ku manta,
Ofis ɗinmu yana nan a cikin harabar masallacin Juma'a na Sharaɗa Kasuwa.
A nan Kano.
Ku same mu a lambobin waya kamar haka.